Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Shamsiya Hamza Suleiman ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan shiri na zauren matasa. Shirin da yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali TV Abuja. Shirin zauren matasa shiri ne har kullum da yake leƙawa lungu da saƙunan arewacin Najeriya domin jin irin halin ha'ula'i da raɗaɗin rayuwar da wasu daga cikin matasanmu kan tsinci kansu a ciki, domin kawo sauyi da ma lalubo bakin zaren matsalar. Kamar yadda muka sani, rayuwar matasa na da ɗimbin muhimmanci ga kowace irin al'umma, domin kuwa matasa su ne ƙashin bayan kafuwar kowace al'umma. Yin biris da halin rayuwar matasa ba ƙaramar barazana hakan zai iya haifarwa ba wajen rusa tattalin arziki da ma kawo barazanar ƙarancin tsaro a ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Har kullum matashi jigo ne kuma garkuwar kafuwar kowace irin ci gaba, domin matashi, kalmar matashi kalma ce ta mai tasowa. Duk abin da aka ce kuwa mai tasowa, ya kamata a ce an ba da kyakkyawan kulawa wajen ganin wannan abin da yake tasowa ya taso da abubuwan da za su amfani al'ummar baya. Kamar kullum, wannan makon ma shirin zauren matasa ya shiga ɗaya daga cikin kasuwannin birnin tarayya Abuja. Ya gane wa idonsa irin halin ni'yasin da ɗaruruwan matasa suke ciki, wanda wasu muka riske su hannayensu bibbiyu sun zuba tagumi na rashin sanin inda suka dosa a rayuwarsu. Da yawa sun fara karatu amma babu halin da za a ɗora. Wasu kuma sun kammala karatun amma babu aikin yi. Sannan waɗansu kuma sun shigo domin su yi sana'a babu jari, ko kuma jarin ya karye. Abin da zai baka takaici mai kallo shine da yawa daga cikin matasan nan waɗansunsu magidanta ne, waɗansunsu suna da babban kwalin karatu da ya kamata a ce sun samu aikin da za su dogara da shi su kawo ci gaba da sauyi a cikin al'umma. Amma idan ka dubi halin da suke ciki, sai ka zubar musu da hawaye, domin kuwa abin sai dai ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku jama'a, lokaci yayi da ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin kawo canji a cikin al'ummarmu, domin kawo ci gaba a cikin rayuwar matasanmu na gobe. Idan har muka ce za mu dinga nuna sanayya wajen kawo ci gaba a rayuwarmu, to tabbas za a bar mu a baya, kuma za mu kasance cikin naƙasu a cikin rayuwarmu. Akwai matasa da dama waɗanda suke da basira da fasahar kimiyya, waɗanda idan aka janyo su a jiki za a amfana da su kuma za a cimma ribar wannan basira tasu. Amma an yi biris da su. Tabbas Najeriya ƙasa ce da take da ɗaruruwan al'umma a cikinta, kuma Bahaushe ya ce idan dambu ya yi yawa baya jin mai. Ba dole sai an shigo da wa'annan matasan cikin aikin gwamnati za a kawo ci gaba a cikin al'umma ba. Ba su damar su shigo su kawo shawarwarinsu, a ɓullo da hanyoyi da dama waɗanda za a ba su jari, hanyoyin dogaro da kai, a tallafa wa karatunsu, sannan a ɗora su akan tafarki da aka san cewa madaidaici ne zai inganta musu rayuwa, shi ma ci gaba ne a gare mu. Idan har aka ci gaba da yin biris da rayuwar matasa, wata rana za a wayi gari da miyagun mutane a matsayin jagororinmu, domin kuwa shukarmu bata samu ingantaccen taki da za ta tsiro mana da iri ingantacce ba. Kamar yadda muka sani cewa rayuwa ta sauya, kuma an ce idan kiɗa ya canza to rawa ma canzawa yake yi. Tabbas idan kiɗa ya canza to tabbas rawa ma canzawa yake yi. Kada na cika ku da surutu, ku biyo ni domin jin yadda ta kasance a ɗaya daga cikin kasuwannin birnin tarayya, inda muka ji ta bakin wani matashi mai sana'ar kafinta.
DJ Sauti on the beat.
Sunana Isa Abdulhamid.
Ina so kuma na yi magana akan halin da matasa suke ciki a wannan ƙasar. Ko ba gaskiya ba ne, a yanayin rayuwa da kamar inda yanzu muke a irin November zuwa Disamba nan haka, da ka ga abubuwa na rayuwa suna zuwa mana kamar yadda ya kamata. Amma yanzu halayen da muka shiga a ƙasar nan, komai namu ya zama wasu iri daban-daban. Kamar yadda jama'a da aka saba ana yi, so yanzu fa komai ba haka ba ne. Sabida rayuwa gabaki ɗayanta ta canja. Ba wai a guri ɗaya ba, a duka wannan ƙasa. Kamar mu masu sana'an hannu haka, gaskiya muna neman sauƙi na abubuwa da yawa, saboda komai ya riga ya je ƙarshe, muna cikin tsadar rayuwa mai yawa. Ina da iyali, so kamar muna tsintan gwagwarmayar rayuwa na abubuwa da yawa, kamar abubuwa na kayan masarufi, irin abubuwa su kamar abinci, a asibiti da sauransu. Gabaki ɗaya inda da muke samun wasu 'yan abubuwa na tallafi, yanzu ba ma ganin irin shi. Saboda haka dole ne mu yi kukan irin wayan.
Menene babban abin da zaka koka da shi a wannan halin da kake ciki? Menene babban abin da zaka koka da shi dangane da halin da kake ciki?
To, babban abin da zan koka da shi shine matasa da yawa yanzu suna zaune ne kawai haka kara zube, wanda kama ake samun problem da yawa, ake samun tashe-tashe hankula da wasu abubuwa haka. So dukan na gani kaman akwai 'yan wasu problem ne na wasu abubuwa wanda muna buƙatan a taimaka mana. Manya da gwamnati su dan sa hannu a ciki, su duba halayen da matasa yake ciki, saboda irin wannan kalubalen shine yake kawo mana babban bala'i a cikin rayuwa. Muke samun problem na fiye da abin da ake tunani. So muna neman sauƙi a gurin manyanmu zuwa na ƙasa da mu, da mu kanmu matasa muna neman haɗin kanmu domin kowa ya san me ciwon kanshi da halin da rayuwa yake ciki.
To yanzu Malam Musa, ka yi karatu?
Na yi karatu.
A wane matakin karatu ka tsaya?
Na da diploma, na da HND.
Me ka karanta?
Na karanci public administration.
Me kake so ka zama a rayuwa?
Da na decide na so in zama lawyer, amma saboda yanayin rayuwa inda na tsinci kaina, so yau gashi kafinta nake, da shi nake nema nake rufa ma kaina asiri, a cikin shi nake dan wasu duk wahalhalu da wasu abubuwa, da wannan sana'an hannun nake fama da shi.
Shin baya ga wannan gwagwarmayar, wani irin hali kake ganin 'yan uwanka matasa suke faɗi tashi har yake zama silar lalacewar rayuwarsu? Kamar yadda ka ce akwai haɗarin da zai faru, wani irin haɗari ne?
Eh to, gaskiya muna fuskantar matsaloli da yawa na hatsarurruka na rayuwa. Kamar irin ya kamata a ce inda matasa ake zaune ba aiki, ba a creating mana wasu abubuwa kamar kamfani haka, ko kuma 'yan wasu industry wanda matasa dai ba za su iya zaman banza ba, wanda duk lalacewan ka za ka samu inda za ka je ka samo 5, 10, ko gurin ma'adanai haka, ko gurin suwaye. So gabaki ɗaya ko me ana cikin takuri. Sai dole ne mu yi kuka gaba ɗaya, mu kira dan muna neman taimakon jama'a da yawa, kamar irin su gwamnati haka, kasuwa ɗaya ne a ce da manya-manya da dai suke a ƙasa, in ana buɗe irin su kamfaninnika da suwa, duk irin bala'in da ake cikin nan ba za a same shi ba.
Shin wane buri kake da shi a rayuwarka ta gaba?
Burin da nake da shi a rayuwana na gaba, ina so na ga ƙasata ta fi kowace ƙasa adalci. Ina so kuma na ji ƙasata ana yabanta a cikin duniya gabaki ɗaya. Babban burina shine in ji gaba ɗaya nation ɗinmu ta zauna lafiya. Gaskiya matasa da ba su da aikin yi sun ninninka wayanda suke da aikin yi, ko da a fannin gwamnati ne, ko da a fannin sana'o'in hannun ne. Wasu ma suna so su kai yaransu, ko yaro ma yana so ya kai kanshi, to bayi da abin da zai kai kanshi gurin da zai iya koyan wani abu.
Sakamakon rashin aikin yi, wani irin hali matasa kake gani suna fadawa? Ka gaya mana kaɗan daga ciki.
Ok, sakamakon rashin aikin yi da yawa, kamar da kake kallo irin su wannan kidnappers, irin wasu kamar robbery naka, wasu kwacen waya sauransu, duka wasu rashin aikin yi ne. Wani ma ya rasa abin da zai ci ne dole shi, wani ma bai taba satan ba, ranan ma zai je ya yi shi. Saboda duka wayannan duka abin da muke fuskanta kenan a ƙasar nan, saboda wahalullukan abubuwan da mutane matasa da su.
DJ Sauti on the beat.
Ina Masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwarsu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya. Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri.
Da biki ne wanda biki ya ɗau jama'a daban-daban daga Najeriya gaba ɗaya ne Ummu ta haɗu a wannan biki.
Ba kaɗan ba.
Mun je wannan bikin kuma gaskiya bikin nan ya ƙawatar, ya ƙayatar.
Gaskiya ya burge ni har ga Allah, duka abubuwan da aka yi a bikin ba wanda zan iya cewa bai burge ba.
Masha Kuma an ci an sha.
Ai kisan ba za a bar mu a baya ba, biki ne wanda ya nishaɗantar da mutane kuma ya samu halartar manyan mutane.
Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
To Malam Isa, ka ambaci ƙarancin aikin yi kan iya haifar da wasu miyagun ɗabi'u da matasa za su iya aikatawa sakamakon ƙarancin abin yi da kuma zaman kashe wando. Shin ko za ka iya bayyana mana kaɗan daga cikin waɗannan miyagun ɗabi'u da wasu daga cikin matasan suka tsinci kansu a halin yanzu?
Eh, to kamar irin wayannan ɗabi'u da yanzu matasa suka samu halin kansu, to babban problem na farko shine daga hannun 'yan siyasa abubuwa ya fara fitowa. Domin su suke ɗiban wasu ƙalilan ɗin mutane suke lalata su da abubuwa da yawa, kuma daga baya su dawo su yi banza da su. Ko wasu irin kamar 'yan siyasa masu sayan makamai, wasu abubuwa domin cika burinsu, su ba wa matasa da yawa domin cikan burinsu. Idan burinsu ya cika kuma ba sa kiran wannan matasan su jawo su, su ba su abin yi ko wani abu, sai a mayar da su banza. To kin ga irin kalubalen nan dole mu rinka fuskantar shi a ƙasa da yawa, tunda ba sa tunaninmu, ba sa koman mu. In dai ka tura mota ya wuce, ya barka, ya barka kenan. So kamar irin halayen da matasa ai jama'a suke ciki a ƙasa, jeji, gonakai haka da yawa yanzu ba a samun daman yi saboda irin wayannan tashin hankulan da muke samu a cikin matasa. Duk wayannan irin kalubalen da kake kallo, sai da muka dawo su origin duka muke sanar da su a cikin ƙasar nan. So yanzu muna cikin wani hali wanda a gaskiya sai fa an tashi da gaske an dage fa, saboda idan aka duba yanzu yanda matasa suke tasowa, gaskiya rayuwa tana cikin wani mugun tsanani. Halin da suke tasowa ciki yanzu, in ki duba majoratin matasa a cikin kashi 100, in za ki samu 70, rabi miyagun ayyuka suke yi, kamar irin su shaye-shaye da sauransu, da irin sace-sace da wasu abubuwa haka da yawa da ya yawa a ƙasa. Duk ta dalilin irin wannan abubuwan ne ake samun su. So kaga yanzu kamar yadda za a ce farmers haka suna kallo gonanka baka isa zuwa ba, kana kallo ko sai ka yi gonan ta gama yin abubuwa, baka isa zuwa ka ɗauki abin nan ka kawo shi gida bare ya amfane ka ba. To kin ga irin wayannan, wanda ba mugu ba ma shi ma yana iya komawa mugu, saboda ganin halin da aka saka shi da matan shi da yaran shi, ga abincin shi da ya ga ya iya ƙoƙari ya nemo ya kawo gida, amma bare iya ɗebowa ya kawo ba saboda bala'in da muke ciki a ƙasa. Kuma duk irin wayannan bala'in da kake kallo, gobe ka ji wancan a can an kashe shi, jibi ka ji wancan a can an kashe shi. Ba mutuwa ba ne kawai yake zuwa ɗauki kowa, mu ƴan uwanmu mu muke kashe junanmu, kuma ba akan komai ba saboda wahala. Duk wannan bala'in da ake kai akan kuɗi, manyanmu su yi amfani da mu su manta da mu. Abubuwan da suka ba mu muka yi amfani da shi, kaga kuwa dole in muka ji wahala mu ɗauko shi mu yi amfani da shi akan kowa saboda buƙatar mutane ya biya. So muna roƙon gwamnati da jama'a, don Allah don Annabi, a ɗan sama a duba ma wa matasa abubuwan da ya kamata a ce an taimake su, ana rage irin wayannan mugayen ayyuka, domin kullum abu ba raguwa yake yi ba, ƙaruwa yake yi. Idan yau ka ji na yau, gobe in gari ya waye wani daban za mu ƙara ji. So abinci yana gagara yanzu, ba kowane matashi ba ne zai iya riƙe kanshi ma yanzu a sana'an shi ma, mai ma sana'an kenan. So ina ga wanda ya kai ga da bai da sana'a, bai shiga gidansu ya samu abinci a wurin iyayen shi ba. Kuna ganin ya fita waje duk abin da ya gani ya samu bare iya aikatawa ba domin ya biya bukatan shi. Za ta yi haka sabida Shi fa yunwa wani mugun wani abu ne. To bayan haka kuma muna da wani problem da yawa a ƙasar nan, ko ba haka bane? In taimako ne na abubuwa aka ce maka yau gashi ya zo, to duk wanda ya shiga gefen su fa yana karewa ya su ya su ne, ba gun jama'a yake zuwa ba. So da Allah muna roƙo duka irin wayannan abubuwan da yake faruwa, duk wani abu dai da gwamnati ko wani mai taimako wani abu yayi, yayi tattaki, sun da shi ma ɗan adam ne kaman kowa. Sai ka gan ka zama babba kana gudun yan uwanka talaka, yan uwanka mutane sun zama dodanninka, ba ka ma fitowa cikin su bare a ka ji me damuwansu ko ka iya sanin me problem ɗinsu ko a taimaka musu. Gabaki ɗaya ba a yin wannan abu a wannan ƙasan. Kowa in dai aka samu shi dai ya wuce, to duk abin da zai zo ya samu na bayan shi fa shi ba damuwan shi bane. Kuma in dai aka ce haka fa, to fa bara taɓa zama lafiya a ƙasa ba. Dole in ka ji wuta ya ƙona ka, za ka tausaya ma ɗan uwanka, kar ka bari ya zo ya faɗa a ciki. To amma mu yawa ƙasan mu abin ya dawo fa in kai ka faɗa ma kana murna wani ya zo ya faɗa a ciki ne. To irin wayannan abubuwan da suke zuwa, tausayin junanmu da muka cire ne. Mu kanmu na ƙasan muna da damuwa, su ma manyan suna da damuwa. So kamar yadda na ce miki, mu kanmu na ƙasa muna da damuwa, su ma na sama suna da damuwa. Damuwanmu shine idan mun taso, yara ba sa jin magana iyayensu. In an ba kai su gurin sana'a ko wani abu, ba a tsayuwa a yi serious a yi wannan abubuwa. Su kuma iyaye ba sa bi su rinka ganin me 'ya'yansu suke yi. To shine yasa su kuma wayannan idan suka tashi bukatansu, in suka duba suwaye da suwaye wanda ba jin magana suke ba, waye ba su da mutunci a idansu, sai a ɗebo su a yi amfani da su. Kuma an yi amfani da su, ba a zuwa a zo a cire su a cikin halin da aka same su. In an bi sun biya bukata, an wuce an rabu da su kenan. To kun ga kuwa dole a rinka samun kalubale a cikin matasa, over over ya rinka karuwa, ya rinka increase kenan, ba dai ragu ba, saboda dalilin ba a taimako. In ana taimako, wani ya tafi, in ya ga wani yana yi, zai ba shi shawara abu kaza shine abu 50 ya dawo 500. To ya matashi zai iya kwakulo ma kan shi abin da zai yi? Dole fa sai gwamnati ta taimaka, ta ba ku hanyoyi, ta bubbuɗe muku kunnuwa da idanuwa ga abubuwan da ya kamata bi. To amma ga shi ba ta mana. Yanzu Lipton wannan da da muke sha ₦10, ₦20, sai ka bayar da 150 a zuba maka shi.
To yanzu Malam Isa, a baya ka ambaci cewa wato kana da kwalin HND idan na fahimce ka. So yanzu misali idan aka baka dama ka zo ka yi aiki ko ka cimma wannan burin naka na lauya, shin zaka iya ko kuma ka fidda rai?
Zan iya in ina da dama, amma yanzu na fidda rai saboda nauyi ya mun yawa. Kuma bayan nauyi ya mun yawa, ina fama da abubuwan da zan ci da iyalai da yara a gida. Kin ga kuwa yanzu maganan wani neman wasu abubuwa ai ta ƙare, tun da yanzu ga HND na, ga digiri na, kamar su ne irin su wayannan, su ne HND na, su ne digiri na, yanzu su ne aiki na kenan. Eh, yanzu wayannan su ne asalin kwalin da na karanta.
To yanzu wani kira ko nasiha kake da shi ga 'yan uwanka matasa, musamman masu tasowa masu ƙarancin shekaru?
So yanzu ina kiran 'yan uwana matasa gabaki ɗaya na ƙasa, kowa da kowa, muna neman 'yan uwanmu matasa da kowa ya guji mugun aiki. Ina kuma ƙalubalantar matasa da a fa dage da sana'an yi. Kar fa mu tsaya wai sai gwamnati ta mana, kar fa mu tsaya sai gwamnati ta buɗe mana wani abubuwa. Ka yi kishin kanka da kanka, ka nema ma kanka, ka planning ma kanka good futures a rayuwanka, wanda kai ma za ka iya zama wani. Ka sani kai ma mutum ne, baka san me gobe za ka iya zama ba. So ya kamata a ce ka fara tun kana yaro, ka fara ma kanka planning good futures na rayuwanka, domin wani ma ya ganka ya koyi da irin naka. Ba a zo ana a'a a matashi yau a ce dan wane jikan wane abu kaza abu kaza abu kaza, bai yi ba. Kuma 'yan siyasan mu su suke lalata mana matasa da yawa da yawa. Amma ya kamata a ce mu muna ƙaunansu, saboda abin da suka so muna so. In mun bi su mun tafi, ana tafiya a rabu da mu a hanya. Duk abin da zai same mu ba a kallon mu. In mun je injury, ba a damu da injury n mu ba. In mun faɗi rashin lafiya, ba a damu da rashin lafiyan. In mun rasa abin da za mu ci, ba a damu da abin da za a ci ba. So dan Allah ina kiran matasa da mu guji shiga jikinsu sosai, saboda mu muke zubar da kanmu. Inda ba ma ɗaukan kanmu muna ba su, muna biya musu bukatan su siya abin da ransu yake so, ina ganin kamar cewa irin wayannan abubuwan su ma da kansu za su dinga tsoron shigar da mu irin wayannan societies din. Amma saboda kwaɗayin ɗan abin da da a baka na minti kaɗan, ka je ka shiga ka ɓata rayuwanka, ba fa a nan duniya ba, har zuwa lahira. Saboda duk abin da za ka yi, har in da ka takura ma rayuwan wani, To ba ka bar ganin ka ci abu ba nan fa, akwai gurin da ba abu ba ne. Saboda Allah ina kira 'yan uwanmu matasa da kowa ya san cewa gaba fa shi ma wani ne, kuma kamar yadda aka haife shi, shi ma zai haifa, kuma yana so ya gaya ma wanda ya haifa ya ji. So to dan Allah dan Annabi mu rinka ƙauracewa mugayen ayyuka, sabida irin wannan rayuwan da muke ciki yanzu muna fuskantar ƙalubalantar rayuwa kala daban-daban.
To Malam Isa, wani kira ko in ce wani fata kake da shi ga wannan gidan talabijin na Tozali TV da ya baiwa matasa damar su shigo su bayyana ra'ayoyinsu?
Gaskiya muna jin daɗin wannan gidan TV da irin program da suke yi, suke kiran al'umma da gabaki ɗaya kowa ya fuskanta ya san cewa wane matsayi yake. Kuma muna roƙon Allah da ya ƙara ma wannan gidan TV da ma'aikatan cikinta lafiya da fasaha da fahimta da kuma ƙarin aiki.
Lokaci ne na tashi hankali na da na shirin da in gwada abin da za na harhaɗa ne yaban wuyar in samu. Zama muke kamar cida mai ko muke da man gyaɗa, abin da za mu sa a cikin yana wuyar mu samu. Muna halin da babu daɗi ga 'yan siyasa na ta kauri, su ne suke raban mu kuɗi lokacin zaɓe ya dawo. Suna siyan mu adana, barandami mu adana, su samu ɗaukar tsana. Mu ɗorawa dukkan mutum da ba za ya ce sai sun yi ba. Ai lokaci ya shuɗe, ga rayuwa ta bauɗe, mu tara ilimin mu aiki yana wuyar mu samu. Tashi na hankali ga mu, da an fito da an gamu, ba wanda za ya ja da mu. Da zuciyar mutum ta ƙona wake batu na kauri, faɗa muke mun saba da marmarin ai arba. Burin mu ɗaya mu birge wanda ya samu sari kowa. Dama fa ba sana'a gare mu babu da'a, mu dai gani muke idan aka ba mu mai komai. Kullum fa rayuwa muke, ba wanda za ya tsallake. Cikin ƙasar mu mun jiga ta kan ya samu kawara. Mun je ƙasar da ba ta mu ba, suna ganin mu yan uba. Duk sun tsane mu duk da dai ba su ce mu ta gida ba. Akwan a tashi zan faɗa, ƙasar mu ba da largyaɗa. Bare mu zo mu ɗau da kwanta mu rarraba mu kowa. Mun gwammace zaman waje, kullum abi mu a guje. Ga jami'an tsaro suna so siya gari garkowa. Tsoro suke zama da mu, kullum faɗa suke da mu. Gani suke yi za mu kar sun muka samu dama. Dawo ƙasar mu har gari, mu samu 'yan sinadari. Cikin ƙasar mu babu komai sai wahala ta nema. Wasu sun zama karuwai, waɗansu ko 'yan sace-sace. Manyan mu ne manyan barayi da bincike bai kau ba. Sai mu da mun yi batu a kai, gida da yara aje a kai. A bayyana wa duniya ƙarya muka yi wa manya. To ai lokacin ga ya faku, don haka mu ma mun zaku. Da zuciyar da babu tsoro za ta yi daka ga kowa. Hamisu Breaker ne, na zo a bayyane, ba kowa ba ne ni amma na da harshe. To wahala ba ta kau ba, su ba sa canza ba, tun yarinta har zuwa girma ba mu kai gaci ba. Su ba sa jin kanmu, san ba sa tausan mu, kafin su hau mulki ne in sun hau sai su buya. Matsala ta same mu, ba sa nuna sun san mu, sun manta da shafin mu damu muka riƙe makami. Duka sun ɓoye 'ya'yansu, sai waje ne karatunsu, sai ka ji sun kira mu sun ce mu muka zama 'ya'yansu. Ka ji kiɗan siyasa, mara kishin ƙasarsa, shine za ya zamto madubin al'umma na kowa.
Tabbas wannan lamari abun a duba ne. Abun a kawo sauyi ne a cikin wannan al'amari. Bayan wannan matashi, mun tattauna da wani mai sana'ar shayi a wannan kasuwa, inda shi ma ya koka kwatankwacin abin da ɗan uwansa ya koka na cewa wasu daga cikin matasa kan zo su zauna a majalisa su kuma jajanta wa junansu halin ƙunci da suke ciki. Ga dai yadda ta kasance.
Sani Muhammadu Sani.
Malam Muhammadu Sani, wani irin hali kuke ciki a wannan lokaci a matsayinka na matashi?
Matsayina na matashi, abin da yake faruwa a Najeriya abubuwa ne da yawa. Mafi akasari inda matashi yake a rayuwa a Najeriya nan, duka da mazanmu da matanmu duka dai muna ma kowa fatan alkhairi. Abubuwa da dama suna faruwa, gwamnati tana sane, mu ma jama'unmu da iyayenmu suna mana addu'a. Abin da ke faruwa a Najeriya abubuwa da yawa. Na farko, abin da yake faruwa rashin aikin yi na matasa. Abin da ke faruwa, gwamnati lokaci zai yi na siyasa, za mu zo mu zaɓa al'umma da matasa, za a yi ƙungiya ƙungiya, daba daba, za mu zo mu zaɓi, kowane zai zaɓi masoyinsa. Amma kuma abin da yake faruwa, wanda aka zaɓa ba shi wanda zaɓen talakawa ba shi masu kuɗi ke bi ba, ra'ayinsu suke bi. Abin da muke shiga wahala Najeriya kenan. Mai kuɗi ba zai gane mutuncin talaka ba, saboda talakawa su suka san mutuncin masu kuɗi, amma masu kuɗi ba san mutuncin talakawa ba. Saboda zaɓe zai zo, za su yaudare mu da kuɗi mafi akasari, kuma ko su yaudare mu ko ba su yaudare mu ba, su abin da suka sa kansu suke yi. Saboda mafi akasari ƙasashen mu akwai masu kuɗi wa'anda tun suna ƙanana ba su yi kuɗin ba sosai, ana tare da su, suna da adalci sosai. Amma to ba uzurinsu ake bi ba, kuma sun ci. Mu dai a ƙasar mu inda muke, local government Kusada, muna da ya mana makarantu, ya yi mana asibiti, amma kuma daga baya an zo an ƙwace, an zo an ba mu wani.
Yanzu misali, a matsayinka na matashi, shin za ka iya bayyana mana illar da rashin aikin yi ko abin yi yake janyo muku?
Eh, abin da yake janyo mana a ƙasa, domin Allah, rashin aikin yi shi yake jaja mana ɓarayi sun yawa. Masu kuɗi ba sa jin daɗin talakawa, talakawa ba sa jin daɗin masu kuɗi. Kuma abin da yake kawo mana wannan mafi akasari sace-sacen na ƙasa, rashin aikin yi shi yake jawo mana. Talakawa, masu kuɗi na jin haushin mu, mu talakawa muna jin haushin masu kuɗi. To ba yanda za a yi duniya ta tafi daidai, dole sai manyan mu na sama in suna so a musu biyayya, to dole sai sun dawo sun bi haƙƙin su, su bi mu mu bi su, a haka za a tafi. To abubuwan da ke jajawa shi ya sanya matsalolin mu dole su suke yin haƙuri da mu.
Kai yanzu da menene burinka a rayuwa?
Ni burina a rayuwa na abu biyu ne: in samu in kwaci kaina akan sana'ar da nake yi ya kaɗan da tallafo na Allah, a samu mu gurin mu mai aure na rayuwa, kuma mu noma, mu taimaka ma iyayenmu, mu taimaka ma iyayenmu. Amma abun ya haskara, saboda abin da zaka nema ka taimaka ma iyayen ya riga ya yi tsadar rayuwa.
Wace irin sana'a kake?
Ni ina aikin noma kuma ina kasuwanci. Taɓa kiɗi.
Wane irin kasuwanci kake?
Ina kasuwancin shayi.
To yaya cinikin shayinka da matasa aka san da da yanzu?
To a ciniki na tsakanin
Da kuma irin hirarrakin da suke a lokacin da suka zo wajenka a matsayinsu na matasa.
To a matsayina, abin da suke zuwa idan sun zo sun ce in ba su abu, mutum zai zo ya ci abunka, ba zai faɗa maka baya da kuɗi ba, sai ya ci ya ƙoshi. Hausawa suka ce da rigimar ci gwanda ta waje. To za su zo su ci abunka, he mutum ya ci kuma ya je ci maka ba kuɗi, kuma babu yanda za ka yi da shi. Dole ka yi haƙuri saboda ya riga ya ci, ko ka kai shi gaba, ka riga ka ɗauki alhakin shi ne, saboda ba laifin shi ba ne ba. Kin ji abubuwan da yake sa abin nan za a zo abu wani ya ba ka ba shi yau, ka ba shi gobe, har ya kasance sai kun yi faɗa da shi, kannan kuma da ya je canza waje wani waje.
To misali, idan matasan suka zo gurin ku shan shayi, wani irin hirarraki suka fi kokawa a tsakaninsu dangane da halin kuncin da ake ciki?
Kuncin da ake ci na tsadar rayuwa ne, abubuwa da kullum su dinga cewa kasuwa babu ita. Idan sun shiga kamar tudar abun nan ba ƙauyuka babu abun nan sana'a yi, in sun zo gari suna tsallaka abun nan suna sana'a, kuma gwamnati ma'aikata suna ƙwace masu kayan sana'o'in su za su ci abinci. Dan abin da za ka riƙe ɗan hannunka kana zaga ka ci abinci, yan barimanta za su bi ka zo su ƙwace. To dole wannan jarin naka ya riga ya rushe, to dole in ka nema ka rasa, dole ka yi sata. To.
To shine mafi akasari mutum mafi akasari za a nemi wani zai je ya nemo kuɗi, baka san yadda ya nemo shi ba. Wani sai kana zanne wajen shayinka za a zo a kama shi saboda sata ya je abu, saboda kasuwar da yake yi ma'aikata yan ba da mata sun bi sun ƙwace wannan sana'ar da yake yi, saboda wahala take ja da wani abu.
Shin wani kira kake da shi ko shawara ga 'yan uwanka matasa?
Ni shawara ta ga 'yan uwana matasa shawara ɗaya ce. Na farko, muna neman alfarma kowa ya addu'a ga kowane kalan musulmi da dai kirista da dai kowane yare na duniya, kowane ya yi addu'a. Kuma dole ne ba abin da zai riƙa mu sai dai addu'a, saboda abin da ya sanya icce tun yana ɗanye ake tankwara shi, wani abu zai gyaru, wani abu ba zai gyaru ba. Shi ya sanya to addu'a da nake matasa a yi haƙuri da mu da ku duka, a bi iyaye a zanna lafiya, kuma a mu bi shugabanninmu mu zanna lafiya, mu nemi alfarma gare su, a riƙa addu'a, in Allah da Allah zai gyara mana gaba.
Shikenan, muna godiya.
Mutum.
Mutum.
Mai sabon iyayensa, mai rowa ga 'ya'yansa, mai daddoken matarsa, mai cutar makocinsa, Ku yi alkawar ya saba ma mutum, ku yi ciniki ya cuce ka mutum, kai mai aiki ya danne ka mutum, ya ki biyan ka hakinka mutum, kai magana ya zage ka, Yakan shiga tsakaninka da kai da masoyanka, bayan shi ko bai san ka.
Mutum. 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 Mutum.
Kai ni dai ina addu'a ga mutum, Allah ya shirya mutum mutum. Mutum mai butulci ne da yawa, dan adam abin tsoro mutum.
Mutum mai butulci ne da yawa, ɗan adam abin tsoro mutum. Mutum mai butulci ne da yawa, ɗan adam abin tsoro mutum.
Cin amanarsa tana da yawa, kai da kiyayen mutum.
Mutum.
Da ya zo wurinka yana ladabi, wani abu ne ya kaso.
Mutum.
Da zaran ya samu buƙatar tai da kai za ya fara fada.
Mutum.
Yana nuna kai ba kowa ba, yana maka girman kai.
Mutum.
Har ma sai ya zage ka mutum, ya riƙa mawalakanci mutum, bayan kai ko ya taka, ya kai inda yake buri.
Mutum. Mutum.
Kaɗan daga halaye na mutum, Allah ka shirya mutum mutum.
Mutum mai butulci ne da yawa, ɗan adam abin tsoro mutum.
Za ka ga yana nuna maso har ma ka yarda da shi.
Mutum.
Da zaran ka yarda da shi ma shi na kisan kana gun shi.
Mutum.
Dan baya son ka da alkhairi, ya iya ɓoye sharri shi.
Mutum.
Yana bibiyan harkokinka, abin da yake so shi.
Mutum.
Ya ganka baka kasa mutum, musibu su same ka mutum, ciko ya ta tallar ka, yana so a zarge ka.
Mutum. Mutum.
Duba shi fa dai zuciyar mutum, Allah kadai ya sani mutum.
Mutum mai butulci ne da yawa, ɗan adam abin tsoro mutum.
Wani ne a wurin munafunci, ya kware a haɗa faɗa.
Mutum.
Ya kan raba ɗa da mahaifinsa, har uwa da matanta.
Mutum.
Ya kan raba miji da matarsa, ya tarwatsa duk dangi.
Mutum.
Ko shaidan yana jinjina masa gun aika makirci.
Mutum.
Mai mulki da zalunci mutum, ga ilimi fa ga shagala mutum, ga kuɗi fa ga rowa, ga jahilci da jayayya.
Mutum. Mutum.
Ilahi muna roƙon mafita a rayuwar mu mu da mutum mutum.
Mutum mai butulci ne da yawa, ɗan adam abin tsoro mutum.
Ya Ya so matansa dan yawan butulcinsa.
Mutum.
Za ka gan shi gashi yana murna, zuciyarsa kuka ne.
Mutum.
Za ka gan shi gashi yana kuka, zuciyarsa murna ne.
Mutum.
Baya yin abin da ya dace shi da yawa aikinsa.
Mutum.
Ko da kai ka haife shi, mutum, karka nemi sakariyar mutum, kai dai kai masa dan Allah akan abin da za ka yi mai.
Mutum. Mutum.
Kai dai nemi lada gun Allah, ka ƙyale hali na mutum, mutum.
Mutum mai butulci ne da yawa, ɗan adam abin tsoro mutum.
Shi ne za ka gan shi cikin rana, ka jawo shi gun inuwa.
Mutum.
Da zaran ya samu rahuta, sakayar da za ya yi ma.
Mutum.
Iraran wuta shi za ya haɗa, ya shirin ya jefa ka.
Mutum.
Kana nan kana yin kakabi, kai bari mamakin.
Mutum.
Ya saba marabbinsa, mutum, wanda shi ya halicce shi. Mutum ba shi yake ba shi, da can ba shi ya yi shi.
Mutum. Mutum.
To kai me kai masa ne ka faɗa, Allah ya shirye mutum, mutum.
Mutum mai butulci ne da yawa, ɗan adam abin tsoro mutum. Mutum mai butulci ne da yawa, ɗan adam abin tsoro mutum.
Hausawa sun ce ikon Allah sai kallo, kuma dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Idan har muna so ƙasarmu ta sauya, ta zama ɗaya daga cikin ƙasashen da ake alfahari da su a duniya, ya kamata mu dubi rayuwar matasanmu, mu tallafa wa matasanmu, mu inganta rayuwarsu, mu kafa musu gobensu da tubali mai inganci. Ya ku al'ummar ƙasata Najeriya, ya ku al'ummar arewacin Najeriya, matasa suna roƙonku da hannaye bibbiyu da ku kawo musu ɗauki wajen gina rayuwarsu, wajen tallafa musu domin su cimma burinsu da suka daɗe suna mafarki a cikin barcinsu. Kada ku bar wannan buri ya zama mafarki, ku tabbatar da kun ba da gudunmawa wajen cika musu shi. Bahaushe ya ce, naka sai naka, daɗin zama sai bare. Kada mu ce iya 'ya'yanmu da 'ya'yan makusantanmu za mu tallafawa, ɗa na kowa ne. Idan ka ja ɗan wani a jiki, baka san amfanin da zai yi wa naka a rayuwa ba. Kada mu keɓe wasu keɓantattun 'ya'yan gata mu ba su tallafi, mu yi biris da 'ya'yan da ba su da gata. Allah shi ne gatan bawa. Kai ma ba wayanka ba ne ya kawo ka wannan mataki da kake a yanzu. A'a, taimako ne na Ubangiji da kuma sa hannun al'umma. Me zai hana ka janyo 'ya'yan da ba su da galihu kusa da kai, ka ba su gudunmawa, ka taimaka musu, gobe sai a yi alfahari da kai, irin yadda ake alfahari da mazajen jiya. Mu sani kullum ƙarfinmu ƙarewa yake yi. Waɗannan matasa su ne garkuwarmu a gobe. Idan muka zaɓi wasu tsiraru daga cikin matasa muka raya rayuwarsu, muka yi watsi da na baya waɗanda yawansu da adadinsu ya ninka wanda muka zaɓa, wani irin sakamako muke tunanin zai haifar mana a gobe? Kuma matasa, ƙalubale gare ku. Ya kamata ku san cewa gari ya waye, kan mage ya waye. Ya kamata mu farka daga baccin da ya kamata mu farka daga dogon baccin da muke yi. Mu san me muke yi, mu san ciwon kanmu. Mu san cewa jiya ba yau ba ce. Mu fara tunanin hanyoyin da za mu kawo sauyi a cikin rayuwarmu. Kada mu jira gwamnati, kada mu jira masu faɗa a, kada mu jira tallafi ko wani abin duniya daga hannun masu hannu da shuni. Ya kamata Mu kau da girman kai, mu ajiye dogon buri, mu sauya tunaninmu, mu fara tunanin hanyoyin da za mu kawo wa ƙasarmu da ma rayuwarmu ci gaba. Ƙasashen da suka ci gaba ba kwanciya suka yi suna bacci ba, ci gaban ya zo ya tashe su. A'a, tashi tsaye suka yi, suka bi dare. Tashi tsaye suka yi, suka sha dare, suka sha rana. Suka shirya wa rayuwarsu na 'ya'yansu har ma da na jikokinsu masu zuwa. Kada mu ajiye tunaninmu a kan ɗan takaitaccen al'amari, mu faɗaɗa ƙwaƙwalwarmu, mu yi dogon nazari, mu yi dogon tunanin da zai amfanar da masu zuwa a gobe da jibi da gata. Ya kai matashi, ka sani rayuwarka na da matuƙar muhimmanci a gare ka da al'ummarka da ƙasarka da ma duniya baki ɗaya. Kada ka yi tunanin yau baka da komai, gobe baka san menene kai ba. Kada ka yi tunanin rayuwarka ta durƙushe sabida halin da kake ciki a yanzu. Sam, mu tashi tsaye, mu miƙe, mu dogara da Allah, mu riƙe gaskiya da amana, mu gujewa ta'ammali da abubuwan da za su daƙile mana farin cikinmu. Mu bijirewa aikata miyagun ayyuka, mu gujirewa karɓar tsirarun kuɗin da ba za su amfane mu da komai ba, sai kawo nadama da dana sani a cikin rayuwarmu. Ya kai matashi, ga wata 'yar takaitacciyar nasiha a gare ka. Ka zauna ka yi tunani, ka nutsu, ka san cewa da ba haka kake ba, da jariri ne kai, ka fara girma, ka fara girma har ka kawo wannan matakin da kake. Kada ka bari rayuwarka ta tafi a karkatacciyar hanya, ka yi ƙoƙarin hawa hanya ɗoɗar, komai wuya, komai rintsi, wanda kake tunanin za ta ɓulle da kai gobe. Haka zalika, girman kai ba hanya ba ce mai ɓullewa. Mu ajiye girman kai. Kada ka yi la'akari da zurfin iliminka ko zurfin karatunka ko kuma girman takardarka. Ajiye ta, ka yi tunani, ka yi shawara, ka ga menene zai kawo maka sauyi a cikin rayuwarka. Wace hanya ce za ta ɓulle da kai ɗoɗar? Ka kawo wa kanka mafita cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Ka rungumi sana'o'in hannu, ka rungumi sana'o'in mu na hannu. Mun yi watsi da sana'o'inmu na gargajiya. To masu kallon mu, duka-duka a nan shirin Zauren Matasa na wannan mako zai dasa aya. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na Tozali TV Abuja, ni Shamsiya Hamza Suleiman da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwarsu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya. Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri.
Da biki ne wanda biki ya ɗau jama'a daban-daban Najeriya gaba ɗaya ne Ummu ta haɗu a wannan biki.
Ba kaɗan ba. Mun je wannan bikin kuma gaskiya bikin nan ya ƙawatar, ya ƙayatar.
Ya burge ni har ga Allah, duka abubuwan da aka yi a bikin ba wanda zan iya cewa bai burge ba.
Kuma an ci an sha.
Ai kisan ba za a bar mu a baya ba, biki ne wadda ya nishaɗantar da mutane kuma ya samu halartar manyan mutane.
Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako.
Happy birthday!
Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Wasu matan ba su ɗauke mu da daraja ba, ya kamata mu nuna musu how important namiji yake a rayuwarsu.
Tun kina ciki, wake kula da mahaifiyarki? Cikin rana, cikin ruwa, dole ya fito nemo abincin ci. Without any doubt on your mind, wa zaki ce ya tura miki kati? Doing it for the love, dan tsananin so, love. Baba, kawu, kani, yaya, boyfriend, side guy, even your future husband is namiji.
To wa ake cewa boss a gida? Odogwu Madugu kuma uban gida. Wa
Take cewa fresh boy, big boy, fine boy, kuma ta gani tana so. To wa yake cewa baby na? Gimbiya ya ce habibti na. Ba hajiyar ku take kira Alhaji, kuma shine ya kai ta haji. Namiji.
Wake mutunta mace, alfahari da ita duk inda yake? Jarumi a waje da ciki, mai sasantawa fagen rikici. Ga kyawawan halaye, nasuwa, baya son garaje, kuma ko da babu ana tsammanin ya ɗebo, idan ya ce ya kare ma ana tsammanin ya nemo.
Namiji ɗan goyo ne ko da zani falle ɗaya. To da ta samu namiji ta ce ta samu daɗin duniya. Kuma ko aure bai cika sai sadaki ya biya. Namiji ɗan albarka, ƙashin bayan duniya.
A yau cazan maza, ku tausaya wa mata, mata ku dinga girmama namiji. Ke da kike cewa namiji ba dan goyo bane, yaya sunan daddynki? Waye ke kai ki makaranta? In ki mutu waye zai kai ki makabarta? Allah macaya rijali qawwamuna 'alan nisa'i, ya fifita namiji.
Takun sojoji muke harka da bindigogi. Kun ji takun sojoji, ba ma wasa da dokoki. Mu je yaki mu koma, ba mai wasa da soja. Mu kwato 'yancin al'umma a ƙasa ta, mu ne hukuma.
Wahala, nema, ciyarwa. Ya zaki haɗa kanki wai da namiji? In baki da kuɗi kira Ramadan basket a jira mota, data, oh baby.
Wa ke kashe ma mace kuɗin makaranta? Wa ake cewa bawan mata? Waye in ya kai mace outing zai sai mata champagne ya sha pure water? Mace na inuwa shi yana rana, saboda ita yake fita nema. Amma ran da ba shi da shi kuma sai ta rufe ido ta jefa shi rana.
Aka ce banza ne in bai da kuɗi, shi yasa yake kawo zalin, kuma ba mai tausaya ma namiji. You just gotta be a man. Da dole ya nemo ya kawo, ya ba su cikin ya ci bawo, in ta ɓaci kuma shi ya jawo. Duniya ai ba ƙaramin namiji.
Ko aurenki za a tambaya gun waye ake zuwa ne kam? Ko kwalliya kike yi dan a gani a yaba, to dan waye? Kin zama wife dan waye? Murmushinki dan waye? Kina ado dan waye? Gidan ku waye oga?
Namiji ya shigo, I'm the king and you know who the head of the family. Biyan bukata ya zama dole is why I'm out all day and come back so late. So yeah, ba aside, steady on the grind, hustle 9 to 5 so they can survive. Kudin tozali, kuɗin cefane, I'm that saurayi, yup, that's me.
Wake tada ikama, wake aure ya kara, wake kyau koda ba makeup kuma dan shi ake yin makeup. Dan wa aka yi mace, waye sarkin Agege, wake ba da sadaki ranar biki ai anko a cashe.
Don wa kike saka kallabi? Wa yake kai ki anguwa har ya zamo miki garkuwa kuma ki kira shi driver? Wa yake kai ki ki sha ice cream, ki ci pizza, take away da shawarma kuma ki kira shi banza? Kash, sorry.
Wa zai baki ki sha, ya baki ki ci, sai ya baki kuɗin mota? Miji. Wa zai shiga cikin jeji ya dawo da nama ya miki farauta? Miji. Wai wane ne ke biki ko ina da kike zuwa kafin ki shiga ya buɗe miki ƙofa? Miji. Wai wane ne ke baki motivation ki giya ma kawayenki, Habiba, I'm going global? Miji.
You think he's being stingy, you wanting more from your Ki fita ki je waje ki ga kaɗan daga cikin aikin namiji. Za a kwashe bola, kawo kasuwa kasuwa, kwalabe a taro, abinci yake son kawo.
Yau catwalk na gani, sharp sharp, she fell in love, swagun ta gani. Ka san lamarin sarki, rawani zamani, manyan harka tsanani, asalin aiki sai jan namiji, kirki tsaro sirri namiji, to jimrewa mara karewa. I'm a friend to the end, never been namiji.
Wa Allah ya ce wa ya auri biyu, uku, huɗu? Litaskunu ilaiha. Daga wa aka halicce ki? Wa Allah ya ce ki bi? Wadaɗinki na ina? Cinki, shanki, lafiya, sutura.
Wane ne zai zauna komai girman kula nan ya dage sai ya ga bayanta? In zaki bashi shinkafa da nama, ki tabbata a gefe da kwai miyanta. Namiji bai taɓa cika, mace ce za ta maida shi. So in an yi aure a daure a zauna, don babu wani gida da ya kai namiji.
Ba a haifuwan ɗa na gari kuma kin san sai da miji na gari. To wane ne zai baki cikin kuma kullum ya baki abincin ci? Ya dinga baki kuɗi kuma gida da mota ya sa ki ciki. Hawayenki bai son gani, murmushinki ke son gani.
Tauna tsakuwa zakara. Turmin shadaka mata ke girka tukwane. Competent, dependable, reliable. Namiji jan namiji.
Ta san ni ba rikici, ina shiga ciki tana buɗe jiki namiji. Enemies run kitiki daga Jos Ekiti, an san da kiɗin namiji. Ba laifi mun shigo, gaya masu mun zo da balasfaji. Dan gaye dan gari, Ice Prince mai tara maza namiji.
The blue light in my room, it gives the atmosphere, yeah. I'm definitely not a balloon, but I'm floating in your air, yeah. Kin ce in barki, amma in na barki kina nema na, yeah. Kin ce na yaudare ki, amma in kika kalle ni sai ki ga haske, haske, sai ki ga haske, haske,
Yeah, It's like you're mentally abusing me.
sai ki ga.
Wasu sun ce ma you're using me, but the only one thing confusing me, ko zan kwafsa, she chooses me. Oh God, this is too toxic. Ba wai bana son ki ba ne, I just got sick and sick. I'm tired of this. No predilection, no desire for this. Ta zarge ni. Kullum ina sha, yanzu ta damƙe ni. Red-handed, she demanded break up, but it's not what she wanted. Tears in her eyes when she busted me. Looking very hurt 'cause she trusted me. She doesn't wanna stay, doesn't wanna move on. And I don't wanna stay, I just wanna. She been alone in the dark till I came with a spark. It is hard to walk away. This kinda suck 'cause I really wanna talk, but I'm more than a block away. An ce garin so bai da nisa. I lie every day that I miss her. It's pretty clear I pissed her, and it's gonna take a lot of damage to fix her. Fix her.
Kin ce in barki, amma in na barki kina nema na, yeah. Kin ce na yaudare ki, amma in kika kalle ni sai ki ga haske, haske, sai ki ga haske, haske, sai ki ga.
Yanzu ga mu gaban gida muna arguing. Na ji ƙanshin fetur, what are you doing? Sai ta ce babu komai. Maganan so ya kawo ka komai. Wani so kike so da ya wuce wannan? Maybe ba za ki gane ba sai in kin gaban nan. Inda ke da nisa da yanzu ya zama nan nan. Kada ki kunna ashana nan, ki bani man nan. Wait. Relax. I didn't really mean to scare you. There's absolutely nothing special about fire. It is only gonna tear you. I mean us, oh, I'm lost. I'm making it worse again. I put you in pains, but I'm not playing games. Will you give me your trust again? Sai ta daga hannu tana dama. Ta kalla idanuna cikin nadama. Ni dai dan Allah ki bani dama in nuna miki so wanda ya fi na dama, dama, dama. Yanzu ina son ki da gaske. Ina cewa so sai ta fuske. Ina ƙoƙarin shawo kanta kafin in sani kawai sai na ga
haske. Haske. Sai na ga haske. Haske. Sai na ga.
Mama's Boy Studio.
LSV, Mama's Boy.
It's Spicy on the beat.
Ah, me I no dey hate on anyone. If you cool, I'm cool, let's mingle. Chale, ni hustling kawai nake yi, so I'm living in peace with people. Wake maganan Falcon a gurin da akwai 'yan Super Eagle? Ni na kowa ne kuma kowa nawa ne, to me that is simple. I dey give them 112, fresh boy a jikina ba tattoo. I dey kill show kuma I dey kill beat too. Ina balling whenever I want to. Duk inda ka ganni just feel free. Ba ni da issue ban da efizi. Haka nake, hobby dina ne, shi yasa in jama'a suka ganni su ce to ai ga mutumina, Mama's Boy, mutumina, mutumina, Mama's Boy, mutumina, mutumina, Mama's Boy, mutumina, mutumina, Mama's Boy, mutumina. LS to the V, ni ne Mama's.
Boy, oh. I no like trouble, bana taba wetin no be my own. Oh. I dey keep it on a low key with the little I have, I dey enjoy. Oh. Abinda fans na suke so in yi shi nake yi don in ba su joy. Oh. A yara da manya, maza da mata, duka mutane na ne, hada tsofaffi. And komai nake yi, idan suna buƙatar lokaci na sai in ce to gashi. Eh. Mutumin na, mutumina, mutumin na doya ne. Mutumin na, mutumina, mutumin na doya ne. Sun ce mun komai daidai, suna feeling dina cikin fefe. Sai in ce to na gode, anytime you need me I go there. In dai kuka ganni, just feel free, ba ni da issue, ban da efizi. Haka nake, hobby dina ne, shi yasa in jama'a suka ganni su ce to ai ga mutumina, mama's boy, mutumina, mutumina, mama's boy, mutumina, mutumina, mama's boy, mutumina, mutumina, mama's boy, mutumina. Mutumina, mutumina, mutumina doya ne. Mutumina, mutumina, mutumina doya ne. Sun ce mun komai daidai, suna feeling dina cikin fefe. Sai in ce to na gode, anytime you need me I go there. In dai kuka ganni, just feel free, ba ni da issue, ban da efizi. Haka nake, hobby dina ne, shi yasa in jama'a suka ganni su ce to ai ga mutumina, mama's boy, mutumina, mutumina, mama's boy,